إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 28 ga watan 7, watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Suratul Qadri. Wato Suratul Qadri, summiyat hadhihi sura bi Suratul Qadri litakarruri dhikrihi, saboda maimaituwan kiran wannan daraja, surar daraja, fiha. Wa hiya tasmiyatun laha, suna ne alqadri ga Suratul Qadri, bi sifati lailatul qadri, da siffan wannan dare mai daraja, allati unzila fiha alquran, wanda aka saukar da Alqur'ani a dare. Faqala subhanahu: inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lalle mu ne muka saukar da shi Alqur'ani a cikin daren daraja. Waradat ko wa waradat tasmiyatuha. Sunan suran ya zo fi hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Akhrajahu Ibn Mardawayhi. Qawluhu: nazalat suratu inna anzalnahu fi lailatul qadr. Unzur ad-Durr al-Mansur, juz'i na 8, shafi 568. To wannan kenan, sai mu koma sura. To Suratul Qadr dai makkiyya. Wa hiya khamsu aw sittu ayatin, khamsu ayatin aw sittu ayatin. Daidai da wurin ɗiga inda ake tsayawa. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abun da take koyarwa, akhbaru fadli lailatin min layali shahri Ramadana. Wato falalan, labarin falalan wani dare gairu ma'ruf, Min layali shahri Ramadana, daga cikin dareren Ramadana. Wahiya tukhbiru, surar tana ba da labari an Lailatul Qadr. Sai zama kaman karatunmu na safe na muktasar. Falyatasabaqil mutasabiqu hammin mushtamir ko mustashir, haka ne, hal min mushammir. Wannan dare tana da daraja duk da ba a faɗi daren ba, amma dai a Ramadan da yake ko akwai mai nema? Eh, to a yi yunƙuri sai a fafata a ga yadda za ku yi da shaiɗan. Gaba ɗaya yadda za mu yi da shaiɗan. Shaiɗan dai zai yi duk yadda zai yi mutum bai samu daren nan ba. Duk yadda zai yi. Rai al'amaratu bisu'i za ta yi yadda za ta yi baka samu daren nan ba. Duniya ita ma za ta yi duk yadda za ta yi. In ba ta kwashi wasu ba, ta kwashe su da sunan ɗinki. Ana 10 za a je itikafi, su kuma lokacin za su buɗe ɗinki. Kakakas, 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 dawa aka haɗa. Duniya na gaggaro. Ɗinki ya fi 30, wani ya ce to ni ga 30,000 yi min kabar nasu. Ya yaushe aka yi maka ɗinkin nan? Ce a express ne in kana so. 30,000. Sauran alabashi ai ta bala'i bayan Ramadana. A kwana ƙiyamun laili, su kwana ƙiyamun laili akan ɗinki. Saboda daga yanzu in suka bari ya wuce shi kenan. Shaiɗan. Haka ake bin ɓangare ɓangare. Wasu mutane ya ɗauko ce to kaga mai provision shi kuma ba dama je karatu safe. Ko mai shayi? Duk. Dan dai inda za ka buɗe shago kana sallah asubahi ka buɗe shagon ka sai ka samu mai saye. Alhamdulillah, ka kyauta da ka buɗe mana yanzu, dama na kwana babu wuri. Na kwana babu kaza, na kwana in kana zuwa ɗan inda za a biya maka kalma biyu, kalma uku, to fa ba za ka je ba. Tsakanin magariba da isha yanzu fasinja suke ga ɗan acaɓa. Za a zauna aikata to ai yanzu ake dafawa. Fasinja ga sunan sun fi 100, ɗaya za ka ɗauka. Amma fa sai ka zaɓa. Kaga magana ka zo ka koyi addinin ka babu. Da safe waɗannan an bi musu, da rana waɗannan an bi musu. Can kuma rai na da ce to ai mun waƙa gani daɗi abin ina ma mutum yana yaro ya zauna yi karatu ba komai a kansa. Yanzu akwai komai a kansa. Haka wannan tsoho kowa da irin dukan da zai masa. Wani masa kafa, wani kwaɗa masa sanda, wani ya yi jefa masa kaza, wani ya sa masa shubuha ma ya raina hankalin bai tara ko ku dinga hira. Masallatai da dama za ka yi an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wani dattijo ya ɗauko risala zai karanta, duk sai a koma waje shi. Yanzu ne za ku samu daman ku tattauna, in yanzu ya wuce ka ga ba inda za a haɗu. Ai lalura ne, ai lalura ne. A sa auren wance yanzu. Ai ka san shi ma auren ibada ne, ai ibadodi ne duka, ai aikin Allah muke. Yadda masu wannan karatun suke zaune suna karatu, mu ma Allah muke ainihin muke bi. Wani kuma mutumin ainihin yanzu ne zai tafi neman aure. Lokacin da ya kamata ka nemi ka san wani abu. Idan kana ganin ka sani to tara wasu mana ka sanar da su. Ka tara wasu, akwai masu buƙata. Har dai kana da abin to zauna ka koyar. To haka, to don haka ana faɗa da wannan shaida ba Lailatul Qadari ba ga tana, amma fa in ya bari duniya ta ce yanzu za a same ta. Me yake da suna wannan wani kuma da takarijinsa da taƙiƙinka ba inda zai aje shi sai a Ramadana. Ai go tahajjudi ake babu tarawihi, a'a tarawihi ake babu tahajjudi. To me yayi gaskiyar magana? Ni bari muku bincike in gaya muku gaskiya a ciki. A ƙare a gaddan da me?
Yanzu za mu tsara addini dama a tsare ki. Don haka nan wannan ainihin dare dai me yake da suna? Ainihin akhbaru fadli lailatin, kila tsoho babu ko? Masu tsoho babu shi. Lailatin min layali shahari ramadana, saboda ina cikin baka. Duk wanda ka gan shi a baka na gaba maganan malam ne ba. Wahiya tukhbiru an lailatil qadri. Sunansa kawai daren daraja. Wa fadluha, da falalan daren, ala baqil layali, bisa sauran darere. Takarruman minhu ta'ala, kyauta Allah ya ba mu wannan daren. Ai Allah mana kyautuka da yawa, za ka ga kaza, kaza na da lada kaza, kaza na da lada kaza, kuma da hadisai ingantattu. Wa fadlan li hadhihi al-umma. Maganan malam ta kare, sai mai taliki ya buɗe baka. Yace ibtada'at sura bitanwihi, suran ta faro da jan hankali, faɗakarwa, bi fadlil qur'ani, darajan alqur'ani. Khairul kitabi kitabullah. Wa azamatuhu, da girmansa, bi isnadi inzalihi ila Allah ta'ala. Da jingina saukar da shi zuwa ga Allah. Allah ne wannan aiki. Wa raf'u sha'anil waqti, da ɗaukaka lamarin lokacin saukarsa ɗin na wancan kuma har zuwa gaba. Allazi anzala fihi, wanda aka saukar da Qur'ani nan a cikin sa. Wa nuzulul mala'ikati, da saukan mala'iku a daren, fi lailati inzalihi. Wa tafdilil laila, da fifita daren, allati tuwafiqu laila inzalihi min kulli am. Wannan kullun daren abunda aka bayar a bara da wannan ma za a sake badawa. Sura wannan kenan. Duk za mu zo mu ga wannan ɗaya ɗaya. Ko da baka ƙoshi ba, za dai a ɗan jiƙa maka. Thumma tahaddathat an nuzuli Jibril. Nan suran ta zo ta ba mu labari saukan Jibril. Mun saba saukan Jibrilu, saukan Jibrilu. Sai a yi magana saukan Jibrilu ko a jikinmu. Amma in aka ce shugaban ƙasa daga Abuja zai zo Kaduna ziyara, kowa sai ya ji. Aji. To da Jibrilu da shugaban ƙasa fa? Bai ma kwatantuwa. To amma wannan ko a jikin jama'a, ko a jikin jama'a. Jibrilu zai zo a wannan Ramadana a daren Lailatul Qadr. Daren da Allah zai yi wa'innan aikace-aikace, to amma a galabiya bayan Allah suna shiga. Ko da ba ka aikata sabon Allah, kai ka tafi harkokinka, mutum tafi neman kuɗi, Jibrilu na gari. Jibrilu zai zo wannan rana, mutum na wurin ɗinki. Ba Jibrilu muke bauta ba, ba wani daga bayin Allah. Amma zuwansa ɗin nan Allah kan turo shi da wasu kyautuka da wasu abubuwa. Mutum Ramadana ta wuce bai yi samu an masa gafara ba, ai ya tabi. In Allah ya wa mutum gafara zai samu saiti. Aiki ne tukuru za ka ci gaba da yi, ba za ka ba wa Allah zaɓi ba ka ce masa to shikenan ina cikin ‘yan aljanna ko ba na cikin aljanna, ni ba son wahala da kaina. Kaga wannan tambayan ‘yan aljanna ko ba ‘yan aljanna ba, ba taka bace ba, ka batta da kuma kan aiki. Annabi ce da yi maganan wannan kaddara ‘yan aljanna ko ba ce ya yi imalu. Ba sai i'malu. Abinda Allah ya ce kai ku yi aiki, Allah ya sauƙaƙa wa kowa inda ya kai shi. In kai ɗan aljanna ne zai baka sauƙin aiki, idan kai ba ɗan aljanna zai baka wahalan aiki. Ci gaba da aiki kawai kana roƙon Allah. Kai shiru. Yadda kowa ya shiru Allah ga mu lahira. Sahabbai ma shiru suka yi aka yi ta aiki. Su yake gaya haka an je makabarta.
Ba a gyara kabarin ba sannan zo ce babu wata rai mai numfasawa face an kaddara wurin zamanta. Wani muke to banzo Allah, na me za mu dinga aiki muna wahala? Na me za mu yi aiki? Ce kai yi malu kullum muyassarun bima kulika lahu. Ku ci gaba da aiki dai, ku daina tambayan ɓangaren sirrin kaddara. Ku daina tsoma kanku za ku sano kaddara. Yi shiru da bakinka yadda kowa yi shiru. Tambaye tambaye ba alheri a cikinsa, akwai masu amfani in aiki za ka yi. Amma in wani aiki ne na wanda ke ba ka da hannu a cikin aikin ne, ya shiru. Allah ya saka wa Aliyu, ya daɗa masa yarda. Abbasu je ya same shi babbansa, ya ga annabi zai mutu, ya zo ya same shi, kai, saura kwana kaza ka koma ba. Ya ce me ya faru? Ya ce ni na ga mutuwan iyalan gidan annabi, mutuwan 'yan gidanmu yadda suke mutuwa. Dukkan alamar mutuwa ta bayyana kan wannan bawan Allah annabi. Ka zo mu je mu roƙe shi, mu tambaye shi, idan wannan mulki na gidanmu to mu sani. In ku baya gidanmu to yi mana wasiya ga wanda za a ba mulki. A ce mana to ga zuriya an ga zuriya ta, ka kula da su. Kaga magana ce mai kyau. Ya ce ba uwana. Ni dai ba zan je in tambayi annabi ba. Yadda ya bashi haka zan bashi. Idan muka tambaye shi ya haramta wa gidanmu mulki, har abada ba su mulki ba. In muna da rabo mu samu, in ba mu da rabo mu haƙura. Komai ma ta fanjama to ta fanjame. Sai ce gaskiyanka. Tambayar da ba su tambaye shi ba kenan. Kullum ka tambayi menene ya wajaba a kanka. Shi ne zai ma amfani. Amma kaka je kana neman to yanzu mu yaya za a yi? Ko da ka rabu da duwanki Allah ko ka sani daga cikin yan wuta ka dawo da ni cikin yan aljanna, Allah ka ga kai aiki kawai. Abinda annabi ice a wannan daidai point ɗin, yi aiki. Kowa Allah ya sauƙaƙe masa inda za shi. In kaga kana son addini, kana halartar wuraren addini, kana aiki daidai da addini, ka roƙi Allah istiqama. To Allah ka dawwamar da ni. Shine aikinka. To saboda haka nan Jibrilu kansa zai sauka. Kuma ka duba kai ko can aka ce yau ministan ayyuka kaza zai zo muku gari. Ai kaga akwai ayyukan da za a gabatar. Kila sababbi ma. Yanzu za a turo muku ruwa daga Abuja, ya zo ya sa foundation. Za a kawo muku gas daga gari kaza, yanzu ya zo i buɗe aiki. Kaga duk ɗan gari kuma ya dinga murna. Yau za a ba ku wuta, an gama shirya ta, to shugaban ƙasa da kansa zai zo ya halarta ya ga ƙulle-ƙullen da aka yi, an yi gaskiya ko ba a yi gaskiya ba, za a buɗe a saka muku wuta. Duk gari ya ruɗe, maza da mata. Jama'a, Jibrilu zai zo. Kai tunani. Gashi Allah taimake mu ga Ramadanan tsakaninmu da shi na masu iya magana ƙaba kausai. Sarauta ɗaya. 28 Rajab. Sarauta ɗaya. Za ka yi haka ka sunkuya sai ka ga sauran sun wuce. Yanzu nan za mu yi shiru. Kaka daga yau gobe jibi sai ka je mu kawai a wani sati ya dawo. Wannan Alhamis ɗin ne za mu yi. Shi ikon Allah ta wuce. To wata rana idan waye gari Alhamis ɗin Ramadana ne muke ciki. Jibrilu zai sauka, aiko ya kamata ba Jibrilu ake bauta ba fa kusa ne. A'a, cewar zuwansa zikan zo da alherai, yakan zo da kaza, akan yi kyautuka, akan yi menene. Yi ƙoƙari ka samu wannan abu. Tahaddasa an nuzuli Jibril. Banda Jibrilu wal mala'ika til abarari, da mala'iku masu ɗa'a na daban, su ayyukansu bautan Allah, za su halarci duniya, za a turo su. Akwai mala'iku amma ba nau'in wayannan ba. Su wa'yancan nau'in su daban.
Bil anwari, za su sauka da haske, haskunkuna za a raba, wal afdali, da fifitawa, wannan za a ɗaga shi kan wannan, wal barakat wal khairat ala ibadillahi almu'minin as-salihin. Kaga babban aiki, zamo mumini ko ki zamo mumina, zamo salihi ki zamo saliha, kawai ki jira ya Allah zai yi. Kada ka ce za ka shiga aikin Allah. Hatta tulu alfajiri, har fitowar alfijiri. Nan ya ɗebo shi a cikin Safwatut Tafasir da sauran da ya wurare. Mu shiga sura, tun daga farkon sura ta zama abin da ta zama. Na.
Wannan wajen وتقديم الليلة موافقة ليلة الأنزال من كل عام.
Eh, fifita dare kai ma ya kamata Hausan ta yi ma. Fifita daren da aka dace za a saukar da Ƙur'ani sama da sauran dare na kowace shekara. Eh, ba fifikun ba, kowace shekara in daren ya dawo. Ba kamar idi ba ne ba. 1 ga Shawwal idi ne, dawowa yake. 7 a mako Juma'a ce ta dawo. Juma'an nan da ta wuce irin wacce ce ta fi sauran wurare. Juma'an nan da ta fi duk sauran ranaku. Yau muna Asabar, Lahadi, Juma'a ta fi su. Fintinkau. Kaga gobe za ka ga wasu tsintattu za a ce masu abu da suna ta kara kaina. Su je su dawo, su yi wanka, su dafa abinci, su shiga, su fita, su ja hankalin jama'a, su yi walwala wa jama'a, su dinga kyauta ga jama'a, su dinga nuna jama'a suna jan mutanen su. Mako Juma'a sai ta zo ta wuce, kai ma kuntume kake. Mai kasuwa ya tafi neman kuɗi, mai aiki ya tafi wurin aikinsa. Har ma wani ya yi tuna ce kai jama'a, mu ba da hoto juma'an nan, mu ma kowa ije ibata, duk da ba haram ne ba aiki, amma mu samu tanadin yi wa 'ya'yanmu tarbiyyar juma'a. Tunda wannan juma'a tana buƙatar wani ilimi na daban, wasu ayyuka na daban a gidanka. Ƙarfe 7 ka tafi aiki. Shi irin aikin tarbiyya ba abin da zai ka ku je ku ji tsoron Allah, kai ma ka ji tsoron Allah, kaga baka ji kai, ke ma haka kin gani kaza kaza kaza, ni dai na riga na ga muku, amma ba ku shirya ba ku da Allah ga tafiya ta. Ba shine tarbiyya ba. Maza ku haɗa kayan kolin ku, ku yi masallaci. A wannan bai yi ba. Mata da ba za su zo masallaci ba, to magariba ta doso. Ka tafi a shagala wurin girki. Ko a shagala sharholi, ana kiran sallah ku yi sallah. Ko kuma sauran kowa ya alwala. Kana gefe kana kula da alwala, a lokacin za ga 'yan ƙanana ƙananan yara, baba ni ma, baba ni ma, daman tarbiyya ta samu. To ya alwala, wanke nan, wanke nan, ni ma zan bi ka masallaci, ni ma zan bi ka masallaci. Wanda aka ce ba za a je shi da shi ba, ka ga yana kuka. Hatta mutum ya tsaya, to gobe ba za a je da kai masallaci ba. Allah ya kai mu, za ka gani ba za a je da kai juma'a ba. Kaka suna ɗauki suna annashuwa. To in ba ka gida, yaushe za ka samu daman cusa musu? Za ka yi ka tafi gona, a'a ka tafi kiwo, a'a ka tafi kaza kaza. Dole a ware da kiwon nan, ba kowa zai je kiwon nan ba. In ma aiki ne na dole ka tarkata shi, komai ya zama kusa. Duk juma'ar duniya kana musulmi, kana Ahlus sunna, ya kamata ka yi juma'a kana gida. Kuma da safen nan ka nuna masa yau juma'a, in masallaci ana shara, ana menene, ana wankewa, ana gogewa, ka ce kai gidan nan kansa ya kamata ya san yau juma'a. Inda ba a shiga yara su shiga, inda menene a goge kaza, a gyara kaza, a sabunta gidan. Ba sharar ce ake, darussan da ake badawa a wurin sharan su ake hange. In za ka nemi wuri ka kwanta kawai ka ce maza a gyara gidan nan. Ga ma mai gyarawa kullum. A zo a zauna kai maka kewaya da kanka. In ma ana yi duka, to ran nan ka halarci wurin gyarawa. Wannan bishiya a bata ruwa, wannan kaza a bata kaza, wannan ai kaza, wannan ai kaza. Yara kansu su ce yau juma'a baba na nan.
Daga dole muna buƙatar ba aiki ne ba mai ba tanadi girmama ranar, ainihin gabatar da wasu abubuwa na addini. Musun rana ce, ranar ga sura guda aka saukar, ba juma'a muke magana ba, suratul jumu'ati. Daga tafi to wannan daren Lailatul Qadr ta dace. Mu ba dafa abinci za mu yi ba, ba zama za mu yi mu dinga waƙe-waƙe ba, muna rawa muna juyawa Lailatul Qadr, Lailatul Qadr. Oh, ibada aka ce mu kullum ibada manzon Allah bauta. Ranar murnar manzon Allah bauta ce, ba cin abinci ake ba. Bauta ce, ko cin abinci aka kira shi, an je an ci abinci a gama ce to ku tashi muku nafila. Ku tashi muku nafila. Kaga aka kira ka aka ce za a girmama ka, Allah ya gafarta mana, zo ka ga gidana, na gida gida na yi kaza. Ya je ya shirya ɗan fate-fatensa, shikenan in ka je ka sha fate-faten, kaga ainihin ana cikin magana ka ɗan musu kalmomin da za ka yi ɗan musu kalmomi haka wanda suke kaɗan masu ratsawa. Ka ce to ku tashi mu sallar nafila. Shikenan sai a yi sallar nafila, ba gangami za a yi ba inda zai zama bidi'a. Amrun adi. Shikenan daga nan lokacin nan komai abin da ke to kun gani ku kiyaye kaza a nan gidan. Kada a bar gidan na ɓata shi na kaɗe kaɗe. Kada a zauna a yi sa kaza. Ka san ko kana zuwa ciki za nuna maka TV. Ga wannan bututun, ga faranti, ga kaza an haɗa, ga menene an haɗa. Idan ka je sai su danno Sunna TV. Ga Sunna TV ka gani kaza kaza. Haka kuke ta jin wa'azi, to a dinga jin wannan, kada a canza, kada a yi munafunci. In an wuce lokaci ya wuce a sa kuma disco kala kala da drama kala kala. Ya kamata a tsaya a irin wannan tashan a kawo kasa-kasai masu kama da shi ana sawa na tarbiyya. Silahun ne zul haddaini. Kai tsaye ba za ka ce mutane ku cire wannan igiyan, ku cire wannan faranti. Akwai wanda za ka gaya haka. Sai dai ‘ya'yanka ma da aka bisa su cire da kansu ya fi ka cire. In ka cire suna nan suna jira ka mutu su dawo da shi. Saboda ka haka me kake magana? Abin da maganan wancan da ka gane ya fi kowane maimakon a ce maka Lailatul Qadr khairun min alf shahr, bayan yana can a ciki? Eh? Ya ce dare mai kama da ita. Ita ma duk lagwadan na sauka saboda dai Jibrilu na halarta. Daga cikin falalan Jibrilu zai zo da wasu bayin Allah. Yanzu waye muke da shi na Saudiya? Eh? Ba fa mai ƙara'a ba, daga limamai. Ba mai ƙara'a ba. Su dai shi liman ne, yana nan ko ya mutu? Yana nan ko? Sai aka ce to shikenan yau su dai shi zai zo Kinkinau. Ka tafi kogi? Ka tafi Ayangwa? Na ba zuwa Ayangwa. An yi hutu ka tafi. Ce a an ce su dai su zai zo. Yan lakwaja-lakwajan nan da yan kwana-kwana nan, ina Idris baya ina. Idris za ka tafi gidan ka tafi can mai suna garin ku ban riƙe ba wasu dai su zai zo. Ka yi magana mana ka ji wannan Hausa. Ba za ka tafi wanda ce a ko dai yara yara ku tafi so in ba su ji labari ba, amma in aka ga musu makaranta yanzu an yi hutu, juma'an nan limamin Makka zai zo Kinkinau. Bai Abdulaziz ko aiki aka samu a wani wuri ya ce a wannan aikin an haƙura da shi. In ma ku bari bayan juma'an nan in zo in fara, wa in ma to ku ba wani. Ba zai ce zan je in gasu da zai ce muna da aiki a Kinkinau, haka zai ce muna da aiki. Ka tafi abun ka akwai za su aiki. Ka ce wannan abin baƙin ciki ne. Me zuwa Kano? Duk sati za ka tafi? Ai ba kira ba ko me ake yi sai dai ka rubuta musu kana ce musu saboda Kinkinau za mu yi baƙi, don Allah a ɗan ɗaga min rana guda ɗaya, muna da hidima ma da izza za ka faɗi su dai su zai zo Kinkinau saboda mu ne masu aiki. Ba za muna da aikace-aikace za a yi baƙi. To amma Jibrilu zai zo fa. Mishi yana karaka yana kan addini. Wannan wakilin suna shi da ma'ai Alƙur'an.
Jumlatan wahida a dunkule. Ma'ana ga baki ɗayansa haka aka tattaro shi aka min lauhil mahfuz, daga lauhil mahfuz ila sama'id dunya. Wa hufiza, nan aka tsare shi aka killace shi fi baitil izza. Na'am. Eh?
Nan ne ya yake da rikicewa. Idan an sauko da Ƙur'ani ne lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ana sauko mishi, kuma abin na faruwa a lokacin, kuma ana ba da amsa.
Eh.
Misali, kamar in yana magana da kafiran Makka nan.
Kaman kada sami Allahu qala lati tujadiluka.
Sai ya kasa ta zo, kuma gashi an ce an saukar da shi ne tuntuni da ajiye.
Eh, ma'ana ai da aka zo an tare shi a wuri guda ɗaya, ba a gama ne ba ma ba, an sa masu tsaro tsaro, wani abu na aukuwa sai a je a ɗauko aya a kawo. Ka gane ko? Hatta ma zai iya zama lokacin Allah zai ce kaza, tunda su mala'iku tsaye kawai suke, me Allah zai ce. Hatta ma da aka kusa kawanta ana cewa sai an zo gaban manzon Allah za a sanarwa da Jibrilu. An tarkata shi an aje shi tunda a lokacin da aka saukar da shi ƙunshi ma kila wa ya san abin da ke ciki. Sai wanda Allah ya ba izini, haka za a taro shi a ajiye shi a Baitul Izza. Wannan Baitul Izza tana sama ta ɗaya. Tana sama ta ɗaya, bai da bambanci, tana can Lauhil Mahfuz. Wurin ajiya ne kai aka tattara. Don can kaga yana da yawa, akwai na annabawa can, aka tato abin da za a ba Annabi Muhammadu aka sauka da shi aka ajiye shi a nan Baitul Izza. Idan wani abu ya auku sai a ce gashi gashi. Wani lokaci ma haka sai a ba da izini a ɗauko aya kaza a kawo, a kawo sura kaza. Ai magana fili take. Ko? Yawwa. Ana iya misala ce to ga dokoki an ajiye, amma an yi dokar shekara kaza amma tana ajiye. Yanzu kuma mafi yawanci sai ka ga ce doka kaza daga wuri kaza zuwa wuri kaza titi ne haka aka tsara a garin, amma ba a samu damar yi ba sai yanzu, sai a ɗauko dokar a kawo yanzu. Da aka kawo dokokin ba a saukarwa da annabi su gaba ɗaya, shi ma bai san abin da ke ciki ba. Amma dai labari ya zo masa littafin kana wuri kaza, za a zo maka da shi kaɗan kaɗan don ka haddace shi. Liyusabbita bihi fu'adaka. Dai baka nutsuwa na zuciya. Yanzu ba gani ba ko muna sai ka tashi da safe zuciyarka a harzuƙe tana ɓace, ana zuwa in kai karo da wata ayan da aka karanta sai ka ji komai ma ya wuce. Eh? Kaga ai yusabbitu bi fu'adana. Har in ka kalli mutane suna ci gaba da addini sai to wa'annan wa ya riƙe su? Kai ga ayoyin da suka riƙe ka, ga wanda ke cire maka damuwa, ga wanda ke baka ne da ɓaci rai ba. Eh? Ana fara karatu sai ka ji abun ya washe. Zo kan ilimin Allah aka ce ya alamu ma kana wa ma yakunu wa ma la yakunu kaifa kana kaifa yakunu. Duk ya sani wannan. Na'am.
Shi Allah dama ya riga ya san su kafiran Makka nan za su yi gardama da annabi a zamanin.
Ya san su. Ya sani. Ya sani.
Saboda haka sai kuma ya ba da ansa.
Ya ba da amsa, ya shirya za baka ji ba sai a ce za a tambaye ka. Sai ya ƙulu sufaha. Eh? Kaga tana can aje. To kuma lokaci bai yi ba, kuma ana son annabi ya santa ga aikin da aka sashi, amma idan kai aikin ka gama ga abin da zai biyo baya. Za ka koma Ka'aba, idan ka koma ga abin da arna za su ce, sai ya ƙulu sufaha'u. Ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Ga kaga aka sauka da abin da shi Allah ya san yadda za a yi. Shi isa al'amura ka bi Allah kawai. Mai littafi ya faɗi kaza ya faɗi. In dai za a yi rikici ce a'a bai gaya mana za a yi rikici ba, da za a yi rikicin da ya faɗa mana. Kuma ko rikicin za a yi tun da ya ce mu faɗi shi kenan mu faɗi. To haka. Akwai wanda zai ce mana to ga yadda za ku tafi da shi har shiga, ga yadda za ku tafi, ga usulubi bayan ka gama karatu sai ka karanta salon kuma shigar da karatu. Tunda a galabiyan aka ce maka za a yi maka workshop, ai ba baka sani ba ba. Ba ba mutanen gari ya yi musu workshop.
Sai dai irin nasu workshop ɗin. Galibanin kila workshop ɗin kasuwa za a yi musu, wanda ya sayo kaza, mai tallan ruwa, mai menene, kaza kaza, an hana yawo akan kaza, an hana fakin, idan su za a musu workshop ɗin. Amma wa'incan da aka zato mai ilimi kaza, mai ilimi kaza, abin da kuka sani ne ake zuwa a ƙara muku ilimi akai, a ƙara muku basiran yadda za ku zo a nuna muku gogewa. Wani ma ya gama baran masa sai kawai gari kafin shi sani. Amma sai kai lif a gama a rubuta certificate ɗin a baka. Amma mai gabatarwan kana abun nan ɗinsa, to haka. Inna anzalnahu, mun saukar da shi, ai alquran, jumlatan wahidatan fil lawhil mahfuz ila sama'id dunya wa hufiza fi baitil izza. Ana cewa shi wannan ɗakin santa yake da ɗakin Ka'aba. Da abun zai sako akan Ka'aba zai sako. Fil baitil izza. Qalahu Ibnu Abbas radiyallahu anhu. Akwai na harko. Akhrajahu Ibnu Abi Hatim fi tafsirihi. A tafsirinsa zai zama tunda ba lamba an abu da ba shafi 15,000 kenan da 127. Ko kuma lamban hadisi ne, hadisi ne ba tafsiri ba, hadisi ne, lamban hadisin da ya amfani da shi. Wa fihi faqalat al yahudu, Yahudawa sai suke cewa ya Abal Qasim. Ko lokacin Yahuda na magana da annabi, kuma ya san Yahudawa ne sun san yana ya kira zuwa ga annabtaka. Su za su kan ce ainihin ya baban Qasim, laula unzila hadha alqur'ani jumla wahida. To don me ba a saukar da wannan Qur'ani ba a dunkule? Ai su ba su san ga inda aka ji shi ba. Amma suna son a saukar da shi a yanzu a gan shi a shimfiɗe a rubuce irin yadda aka kira Annabi Musa aka ba shi Taurata a dunkule. Jumla wahida. Wanda fa gashi ba su karɓi Tauratan ba. Wanda aka saukar muku jumla wahidan kun karɓe shi? Sannan har yanzu wanda aka saukar muku jumla wahidan ɗin kuna bin abin da ke ciki. Wannan wanda aka saukar muku jumla wahidan shi ya ce ku bi Annabi Muhammad. Shi ya ce ga alamarsa ga alamarsa duk gata a cikinsa, wanda aka saukar muku jumla wahida ɗin, me yasa ba za ku bi shi ba? A'a, sai dai son cin gyara. Wato halayyan ɗan adam, halayyan Yahudu, ba abin da za ka yi shi in ya zo kawai ga abin da baka yi daidai ba. Ya ga burinsa. Allah ma bai bashi ba. Ya zai bakka? Manzon ma bai bashi ba. Ya zai bakka? Yanzu su a ganin su wani dalili dai ba zai sa a saukar da Qur'ani na a dunkule ba. Kama nazalati Taurat ala Musa. Kaga yanzu su suna kare nasu. Sun tsaya akan nasu, sai dai a zo a yi koyi da nasu. Su fa ba za su yi koyi da kaza ba. To duk Allah yanzu musulmi shi da ina da hankali zai iya barin abun Annabi Muhammadu ya kama abun wa'ancan mutane? Amma su suna so yadda Allah ya saukar da abun a canza a yi irin nasu. Shi kuma musulmi bai da tunanin a canza na can a yi irin na musulunci. Abu manza kwanan wata ko ba abu manza ne ba. Sai ka ga wancan na faɗin kwanan wata yau miladiya kaza ga watan kaza, bai jin nauyi, bai jin kaza, amma ka faɗi na musulunci sai ce wannan nau'in zakalkalewa ne. Da wannan tashaddudi ne a addini. Duk watan ba ɗaya ba ne ba. Me yasa wancan na amfani da wannan wata, kai zaka tashi a cikin mu kai kaɗai zaka bi Annabi Muhammadu? Wata hajiya fa akan wannan ta faɗi wata magana da a ce musulunci ake da tare da. Aka ce mata me yasa wannan rubuce-rubucen da aka yana lambobin da aka sanu ne? Ce sa hannu ne. To ai in sa hannu ne yana canzawa. In za a rubuta ya rubuta iri ɗaya. Wancan da aka sa hannun lambobin akwai bambanci. Wannan sun yi bambanci.
Ya ce ai kwanan wata na ce a'a, wata bai ba kaza ba ne. Yau wata kaza ne. Ya ce to ai wannan hijirar Annabi Muhammadu ne. Malam Hajiya ba ita da gunzuma ba. Nan ƙasar Annabi Muhammadu ce. Da haƙorin hajji ma tare da ita. Nan ƙasar ta Annabi Muhammadu ne. Hajiya
Ai ba ta yi ridda ba.
Ta yi ridda mana, to ai ba hukunci da za ka hukunta ta.
Sai dai a ce babu hukunci amma ta yi ridda.
Ta yi ridda do ridda. In kuma jahilci ne a ganar da ita. Yanzu ko ka zauna kana magana ɓata kanka lokaci za ta. Takardar nan ta wuce ta gaban inyamuri. Ya sa a kwamfuta, ya ga kwamfuta ta nuna masa wani abu fara ba ta yadda da shi ba. Ya yi mai da ya mai da kawai ya ƙyale shi. Ko ce. Ya kauce ta wani, amma ita zai ta riƙe takardar. Don me za a sa kwanan watan Annabi Muhammadu? Wanda idan ga haɗin gidan shi ta zauna wahala da kai kasa da kaza ka saba shi ba. Ba ma kishin kama na yi maganan Aliyu ne. Ana zagin ku ba ku ramawa, ana maku raddi, ku ba ku da bakin cewa komai. A ci ma addinin ku musulunci, a ci ma tsarin ku musulunci, sai dai kuma ku taya to ga abin da aka ce gaskiya da an gyara da yafi. To haka. Saboda haka nan su da suka zo suna kare don me za a ce a ɗauko aya ɗaya a kawo masa, mu ba mu saba haka ba, ai Annabi Musa a dunkule aka ba shi, kai ma sai a baka dunkule. Don mu san irin namu ne. Jumlatan wahidatan kama nazalat at-tauratu ala Musa. Fa anzala Allah, ai annabi dan gatan ana koya mana raddi. To an yanzu kaga annabi ba zai dawo ba, za a sake sauka mana da komai ba, sai dai mu kalli abin da suka faɗi mu rama. Wanda duk ibata ku in dai da gaske ne kai kana tare da tafiyan, kai ma ka tashi ka yaga shi. Yaga za ka yi mata mai sunan yaga ka raba shi biyu. Tun da hashi bai da kunya zai iya zuwa ya ce maka kaza kuma zai ga masa. A koma gefe a yi abin nan in dai na sukan haka. Wa anzalallahu kadhalika, haka nan muka yi. Wani mutum. To haka muka yi, haka muka ga daman yi. Kuma wannan ya fi wancan ma fa'ida. Tun da kadhalika hakan nan ne aka yi wannan abu. Sannan banda nan ma idan ma ka duba wannan ɗin linu sabbita bihi fu'adaka. Mun yi haka don mu tabbatar da zuciyarka ka daina ɗanɗan. Zuciyarka ta daina yawo, ka yi yaƙinin abin da ke tare da kai. Duk abin da aka sauka annabi ya abu na an riƙe shi, hatta daga cikin salon koyarwar musulunci illa dai an kasa yin ta. In an karanta Ƙur'ani aya 10 ba a wucewa sai an san halal ɗin ciki, an san haram ɗin ciki. Ko da da yake yanzu zamani ya zo zamanin dolanci, to ai ga Ƙur'ani na an sauka. Yanzu ka dubi irin aisar tafasiri. Zai ajiye aya 5 ko 4 ko 3. Ya ɗauko kalmomin da ke ciki ya warware maka su. In akwai wani ƙarin bayani ne wannan baya cikin wurin ɗin ya ɗauko ya warware maka, ya ce masa ga naharu can ka je zai ƙara ma bayani. Ya dunƙule ayoyin ya baka su a dunƙule. Sannan daga ciki ya fara koya maka a cikin abin da aka karanta wannan ayan na shiryatar da mu yin kaza, ayan na hana mana kaza, ayan na hana mu kaza. Ya kawo 7 haka ko 5 ya ce da sauransu. In ka koma ka haddace Ƙur'ani akan wannan da wannan bayani a ƙwaƙwalwanka, ai da ka zama musulmin gaske. Ba ka ɗauka ka tuso Ƙur'ani a gaba ba sai ka haddace daga bango zuwa bango, ba ka san komai ba, rayuwa za ta barka. Kana nan yau kila ba za ka je gobe ba, abinda ko ba za ka je baɗi ba. To ka ko abin da ka karanta ya kamata ka san shi, ka yi aiki da shi. Aisha radiyallahu anha cewa ba mu abin da sai mun san halal da haram, mun san fiqhin abu. In ka san wannan ko hadda ba ta baka wahala. Idan kai hadda, ka haddace ayan, ka haddace fiqhun ayan, illa kawai in ka sake dawowa za ka dawo tun da Ƙur'ani na da faɗi. A kullum sirrorin cikinsa suna da yawa.
Akwai mutumin da ya san Qur'ani da kyau, ya waye gari har ya kasa bacci. Yace shi ya kasa bacci. Me ya same ka? Yace asararun da ke cikin Qur'ani. In ya ɗauko aya ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya gangaro kaza, ya duba kaza, ya duba kaza, lokaci ya ƙare, ya dai tashi sallah. Bacci sai dai neme masa kaɗan saboda abin da ke ciki. Yadda ka san ana sa faifan dirama, idon ka zai washe. To masana alƙur'ani suna buɗe ƙur'ani haka nan idon su zai washe. Ka dubi iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ka ɗauki iksiru kawai, kakka je ma wani badarijo saliki na iksiru kaɗai. In ka shiga cikin iksiru sai ka ga lokaci ya ƙare ba mu sani ba, muna neman 10. In za a tashi ma ka je wannan faɗin maganganu a ciki. To shi kenan, bayan ga wurin tsayawa can gaban za ka rasa can wurin ba to a ce ka yi haƙuri da Allah. Nan za mu tsaya saboda akwai wani nauyin da ke ciki. Kai yadda ka karanta, ni ba na karanta. Nauyin da ke ciki hango na ce mu tsaya. To kadalika haka Allah linu sabbita bihi fu'adaka. Dan haka saukar da shi guda guda yafi a sako da shi a zube a gaban manzon Allah. Warattalnahu tartila. Nan muka jero ma shi jerowa dalla dalla, ba abin da zai ɓace maka. Wala ya naka bi mathalin. Ba za su zo maka da wani misali ba. Ya magana kamar shi da cewar ainihin to ya aka sai a ɗauko abu a kawo daidai da kaza. To ai Qur'ani ne ma ce ai haka ya shirya cikin Qur'ani. Ba za su zo maka da wani misali ba har dai kana kallon abin da ke cikin Qur'ani, illa ji'inaka bil haqq. Ai kaga sun zo da wannan na cewar ai me isa ba za a saukar da shi gaba ɗaya ba, sai ga magana yin shi kaɗan kaɗan shi ya fi. Saboda wannan addini ne na dindindin, aka sauƙaƙe shi kusan kowa ya iya shi. Yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira wa qara'a. Sannan ainihin ya sake karanto wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Ya karanto wannan aya wa faraqnahu, haka muka yi shi kashi kashi, kaɗan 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 kaɗan. Ne faraqana wa faraqna kai wa qur'anan da yake ko aina kan rabon ne wa qur'ana da faraqnahu muka yi shi kaɗan kaɗan litaqra'ahu 'ala nas, don ka karanta mutane shi ala mukthin, bisa lokaci mai tsawo. Daga yanzu akwai wani salon koyarwa da aka zo da sai a ce za a yi saminan Sahihul Bukhari a kwana 4 za a sauke shi. Sai dai ka yi irin katu, na'am na'am, fahimtun fahimna, masha Allah, tafadda. Ba abin da kuka fa'idanta. Wallah jikan Maliku da wani zo iya muwaɗansa a kwana 40 ya ce ba za ka yi albarka ba. Littafin na bi shi shekara 40 ina bin shi. Ina tacewa, ina cirewa, ina sawa, ina cirewa. Har ana samun sai ilimin kuwa na daɗuwa sai ilimin Maliku shi raguwa yake. In ya biyo ya biyo da sai ce wala hadisi a ya cire shi. In ya biyo biyo shi wannan ya cire shi. Ba iya abin da ya haddace ba kenan. Iya abin da baya shakka kenan. Duk wanda yake shakka ke menene abun nan ɗinsa. Ga Bukhari, Allah ya ji kansa, cewar shekara nawa yi shi 16 ko. Da hadisi dubu kaza yake ce ba wani hadisi da ya sa a ciki sai da ya wanka. Sannan ya alwala, ya sallah nafila raka'a biyu, sannan ya rubuta hadisi. To haka nan ya diga ne ce to lokacin su fa a lokacin mu ma mu muka zubar da lokacin mu da hira. Mu muka zubar da lokacin mu a da fuduru, ba ma abin arziki muke ba. Haka ka mana kayan kallo, ga rediyo, ga waya, ga menene, ga an rubuta wasu abubuwa, in ma ka je wani wuri sai ka biya. Yana nan YouTube mai tu ta faɗi abin wani ke. Ɗan Sokoto.
Banda YouTube akwai Toyota. Sai ka gama gararin kanka da ba za ka yi bacci ba sai ka karanta wannan. Sai ka yi bitan su. Duk rayuwar ka ce ta ƙare a duniya, kuma duniyar ta banza. Wannan labarin da za ka karanta ne, za ka karanta wannan Kaduna ya je wuri kaza, ya ba da umarni a yi kaza, ya ce kowa da kowa ya karɓi canji, kowa da kowa ya karɓi tsohon kuɗi, ba damuwa, za a je a warware, za mu je haccan ɗin a warware, kowa yi kaza. Ce wallahi na karanta. To daga yanzu mu ba za mu taɓa yadda ba, duk wanda ya wuce lokaci kaza in ya karɓi sabon kuɗi, tsohon kuɗi ya karɓi banza. Ya ce to na gani, a'a yanzu an dawo an yafe 200 ku karɓa, 1000 kar ku karɓa, menene menene ce duk na karanta a Toyota. Yana gudu ya zo ya samu jama'an gari wanda bai da Toyota ya karanta masa. To ka na da labari, to an faɗi a Toyota yanzu a karɓa. Sai dan Toyota. Tabbar Qur'ani. To ya za a yi kai albarka rayuwarka? So da kana wa qur'anan faraqanahu litaqra'ahu, don ka dinga karanta shi ala nasi wa mutane dalla dalla filla filla ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Na gobe za ka tara guda ya ce yanzu zan muku saminan askari kwana 4 kawai, duk wahala nan da ake sha ku huta kawunan ku. Na wa ɗauko professor daga Sokoto Pro ko daga Kano zai karanta mana a askari a kwana 3 mu gane shi. Ai ba da kai nake ba. Shi saboda haka na yi haka, a zo a yi shi haka. Yanzu ka duba abu manza, alo shekara nawa ake? Shi dai ba huɗu ba ne ba. Ko? Ha, sai Qur'ani. Sai musulunci wannan kawai wata ya samina za a yi maka daga nan an maishe ku malamai ku ruka ku yi da'awa. Wa nazzalnahu tanzila. Wanzur nan magana ka dubi al-itiqan fi ulumil qur'ani juz'i kaza shafi kaza, wa tarikhul qur'anil karim juz'i kaza shafi kaza, tafsirut tabari juz'i kaza shafi kaza. Yanzu mu koma inda muka taso abun mu ko. Wa amlahu Jibril, haka Jibrilu ya saukar da littafin nan ala safarati. Ainihin ba saukar da shi ba, da aka ɗauko shi na aka karanta shi akan safara wasu mala'iku nan kiramin bara. Menene? Me? Bi aidi safara ya ishe ni yana. Bi aidi safara. To wa'annan wasu mala'iku ne na daban hidimansu Qur'ani. Shine Jibrilu ya zo ya sanar musu da shi suka riƙe, ba aikinsu ne su su kawo ba, illa iyakace suna ta maimaita shi, suna tsare da kalmomin. Sun makana daga nan ya zanto yanziluhu ala rasulillahi, yana saukar da shi wa manzon Allah nujuman kashi kaɗan kaɗan, shine na jamu fi 23 sana, a shekara 23 sannan littafin ya zauna. Kai ka zo ka yi shi kwana 3. Ha, 23 ba da za ka gane shi da ka yi ƙoƙari 23. Haka na ka dinga saukar da shi kowanne da aka iya sai da aka abin nan ɗinsa. Ai ka ga yanzu misalin da na bayar, kada sami Allahu qawla lati tujadiluka, da aka dinga fama, to yanzu ya za a yi, to yanzu Allah bai ce ko bai ce, Allah bai ce min komai ba. To ni kuma ai ka gani sai ka duba fa, ni na tsofa, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ni ɗin nan an yi kaza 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 kaza, ce to ni dai sai take haƙuri. Allah bai ce min komai ba. To amma ko Allah dole ne yi magana kan wannan lamarin fa. Kaza kaza, tana zaune ta ki barin gidan annabi. Can annabi sai ga sako. Qad sami Allahu qawla allati tujadiluka. Kaga ka riƙe aya, ka riƙe dalilin saukar da aya. In wani abu ya taso ka yi kiyasi da ko kuma ka yi istinba'i, ba kiyasi ba ne ba, da wannan ka fitar da hukunci zai ma sauƙi. Wa 20 sana akwai na harko. 10 sinin fi makkata, shekara 10 a Makka.
Qabla al-hijrati. Wa hiya allati tusamma makkiyya. Sune ayoyin da ake ce musu makkiyya. Wa 23 fil Madina. An kai shekara 23 a Madina, ma'ana an ƙara 13 a Madina. Saboda haka daga nan sai ya zanto 23. Wahiyar madaniya. Wannan ai ya samu ruwaya ta saba, wani ce kaza a wuri kaza, shekarun dai haka akai shekara 23 ne. Wa fi kitabil Burhan, ya zo a littafin al-Burhan fi ulumil Qur'an lizarkashi, juz'i na shafi 187. Al-mashhuru, fitaccen magana, anna al-makki ma nazala qabla al-hijra kawai. Surori makkiyai wacce ta sauka kafin hijira. Wa in kana bil Madina, ko a Madina ta sauka. Wal madani ma nazala ba'da al hijrati, abun da ya sauka bayan hijira, wa in kana bi Makkata, ko a Makka ta sauka. Da ka shai. Mu koma inda muka taso. 20 sana bi hasabil waqa'i, daidai da abubuwan da suke aukuwa. Wal hajatu, da bukatuwa a ainihin wal hajatu ilaihi, wadda bukatuwa a gare shi, bi hasabil waqa'i, daidai da hukunce-hukunce matsaloli da suke aukuwa, wal haja ilaihi, da buƙata gare shi, akwai na haru. Yace wannan kama nazala fil asari wal irsi wa hadithul ifki, kaman yadda aka saukar da ayoyi fil usari, iyalai, ko a ce kamawa, duk zai ɗauka, wal irsi, da maganan gado, maganan bayi, maganan gado, wa hadithul ifki, kaman hadithul ifki, duk sai da abubuwa suka auku aka yi maganan wannan kama bayi ne. Wa bai kamata annabi kama bayi har sai kaza kaza kaza, har sai kaza kaza, sai ga ayoyi sun zo bayan an riga an yi abun, sai da ya auku tukuna, daga nan hukunci ya sauka. Wal irsi, da maganan gado, an tashi ana rikici akan gado kaza kaza kaza, sai ga ayoyin gado sun warware komai. Wa hadithul ifki wa qaulullahi ta'ala: wa qala alladhina kafaru laula nuzzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. Furqan aya 32 zuwa 33. Ita ce waccan ayan aiku? A wancan Isra'i ce. Ta farkon ce ko? Eh, Furqan ne daidai take. Daka la da'iya li takarariha. An riga an yi bayanin da za a yi a kanta. Mu koma ciki abun mu. Fi lailatul qadari, a daren daraja. Ai, an ce lailatul qadari asharaf wal izam. Ainihin ɗaukaka da girma fi shahri Ramadana. Alladhi unzila fihi alquran. Muna da abina wal izami ko? Aqada al-Bukhari rahimahullahu fi sahihihi baban fi fadli lailatul qadari. A juz'i na 3 shafi 45. Wa kadhalika Muslim, haka Muslim ma fi sahihihi. Shi kuma juz'i na 2 ainihin shafi 822. Babu fadli lailatul qadri, haka aka rubuta golo golo. Wal hathu ala talabiha, da kwadaitarwa kan al'umman annabi su nemi wannan dare. Shine na ce da zo yaren da hal min mushammiri. Gashi karatun ya zo daidai ba a gama Ramadana ba, balle mutum ya ce jiya ba ce to ai gashi Ramadana ta Allah kai mu baɗi. Wannan sai dai mu ce to Allah kai mu bana. Duk wani wuri inda ake zaton Ramadana nan ka Lailatul Qadr nan ka neme shi. Watan kansa ma ya dace ka durfafe shi. Maganganu da hadisai akwai masu ba da bayanin falalan Ramadana, amma falalan sadaka da ake magana.
Ta kyauta wanda za ka yi. Ayatul qadari wal hathu ala talabiha wa bayani mahalliha, da ma bayanin wuraren da ake zatonta. Wa arja awqati talabiha, da lokacin da aka fi sa rai. Faraji'ihima, sai ka koma littattafan tun da neman alheri kake yi. Ka koma ka bi. Wa kharajal Bukhari lamban hadisi 2017, Muslim 1169. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala taharraw lailatal qadari. Ku yi kintacen lailatul qadarin nan. Fil witri min al ashari, a wutirin goman al awakir na ƙarshe na Ramadana. 11 dai da ɗaya da uku da biyar da bakwai da tara. Sannan kuma wannan fa ba zai sa ba an ce ku yi kirdado. Kullum kintace kana iya kintata ce ma abu ma riga ya wuce. Saboda haka dai abu dai na cikin Ramadana an ɓoye shi a nan wurin ɗin. Ba mai cewa ga takamaimai, sai dai waɗannan ranaku to fa duk halin da aka shiga ciki a zage damtse. Ko ba ka da lafiya ran nan ka samu lafiya. Ka nemi wuri ka tsaya tsayin daka, ga ciwon yana cinka, ba mamaki mutuwa za ka yi. Ba ka cewa bari in warke, in Allah sa na warke, a'a bari in taɓa yanzu kila shi kenan don daga bana sai kai bai ko baɗi. Don haka nan ka tsaya ka ga me za ka gabatar, ga ciwo na cinka amma ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Duniya ma ba a same ta ba a banza. Me ya zaton ka lahira? In baka san duniya ba a samun ta banza ba, kalli yanzu siyasa yanzu. Duk wani ɗan takara yanzu baya gani sosai. In dai ba maganan siyasa za ka masa ko jana'iza ya je gagawa ga komai ya ce muku kun ga yadda wannan ya mutu da wuri, to ku yi ƙoƙari ku ɗora ni in samu in muku abin da ya cancanta. Ku kalli yadda ake mutuwa, sannan ku dubi halin da nake ciki da halin da ƙasar nan ta shiga ciki. Ni ne ɗai zan iya karɓo muku haƙƙoƙinku. Ga wannan kaga yanzu ya tafi, kaga an cuce shi ban ɗauko masa fansa ba. Amma ‘ya'yansa na nan ba komai. Ko a wurinsa ya tallata kanshi. Sai dai in ya ga babu ba fili aka wayi gari irin masu ci ɗin nan ba masu ba masu. To ko a gaban gawa suna ce masa ba masu. Daga nan to sai dai tsoron wannan ya hana masa, amma da ya san inda zai magana ne da ya tsaya ya magana. To saboda haka nan wannan kai ko a Ramadana ka tsaya ka nemi wannan dare sama da yadda mai neman shugabancin Najeriya yake neman shugabancin sama da haka. Ba magana. Ci da wasu da wasu ne. Na'am, yanzu mu koma ciki akwai na harko? Eh? A na biyu, ai anzala fihi alquran. Qala ta'ala shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Wata Ramadana shine watan nan da unzila alqur'anu fihi, aka saukar da alqur'ani a cikin linnasi wa bayyinatin, nan ne aka saukar da bayanai filla filla min alhuda na tarbiyya wal furqan. Ran nan ne ko a lokacin nan ne aka saukar da marabi, abunda ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Al-Baqara aya 185. Wa qawluhu ta'ala inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ay min lailatul mubaraka. To ai lailatul din ne. Na koma sura. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Inna kunna munzirin. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Amran min indina. Inna kunna mursilin. Rahmatan min rabbik.
Innahu huwas sami'ul alim. Allah ce inna anzalnahu. Mu ne muka sa. To kaga ko a shirya. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A cikin daren ne ake bayanin duk wani al'amari amintacce wanda za a yi. Mai mutuwa ran nan ne za a sako da adadin kwanukansa. Tun da shekara wanda zai je baɗi za a ɗauko masa da shekararsa. Da arzikinsa da menene ɗinsa da komai nashi. Wanda ko ba zai mutu ba shi kenan, wanda ko zai mutu kila ma a daren, a wannan daren shi sauransa wata 3, sai a ɗebo masa wata ukunsa a aji. Wani sauransa kwana 10. Ta ce maka sauranka kwana 10 ka samu kai wannan tsayuwar. Ko a ce sauran kwana 2 ana gama ƙiyamun laili na malam sai ka mutu. Wanda suna wata baiwa Allah, Allah ya karɓi aikinta. Da shika shekaru. Haka jatuma nan za ta taso su shiga gidan Alhaji Haruna ɗin nan su zauna ta yi sai an jikokinta ke daga ta. An ta samu jikoki na kirki, wanda ya ɗaga nan, wanda ya ɗaga nan, in fa ta tsaya shi kenan. In ta yi ruku'u ta yi sujada, to sai an sake ɗaga ta. Ran da aka ce yau an ga wata aka yi sallah, ita kuma ta mutu a wuta. Kaga irin wannan mutuwa ana juyayin mutuwa, amma wannan da ce to a sarari Allah ya san ɓoye. Ba za mu ce kai tsaye ainihin ta huta za mu ce, amma dai Allah dai karɓi aikin ta, a shiru kawai. Yadda mutum bai shiga harkan Allah ya ce wannan kaza kaza ne, ba sani ba ko ba karɓa ba. Amran min indina, lamari ne daga wurinmu. Wannan abun da ake su ma mala'iku ba sun zo ne su yi maganan ya nan ne suke nuna ɗan wuta suke nuna ɗan aljanna, a aikin da ya kawo su kawai suke yi. Inna kunna mursilin, mu masu aikowa ne. Rahamatan min rabbik, wannan wata rahama ce daga Ubangijinka. Innahu huwa sami'ul alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. Suratul Dukhan aya ta 3 zuwa ta 6. Wannan kenan. Wa ma ko mun kuma aya ta 2. Duk wannan guda ɗaya ce. Wa ma adaraka, ai a'lamaka, me ya sanar da kai? Ma'ana wa ma adaraka, ma'ana an sanar da kai ya Muhammad wa mukhatab ma lailatul qadari, abun da yake cikin lailatul qadari. Li ta'zimi sha'aniha. Akwai naharu ko ya ce menene naharun na? Qala Ibnu Uyayna ma kana fil qur'ani ma adaraka, duk abin da ka gani na alqur'ani ma adaraka faqad a'lamahu, Allah ya sanar da shi kenan. Kenan yasa cewa ma adaraka ma'ana ai alamaka, wato an sanar da kai daren lailatul qadari. Ai ma adaraka faqad a'lamaka. Wa ma kana abun zai da sigan wa ma yudrika la'allahu kaza fa innahu lam ya'lamhu, bai san shi ba. Anzur sahihul Bukhari. To shikenan wannan ma lailatul qadr ta'zimul li sha'niha. Thumma bayyana fadlaha, sannan yi mana bayanin falalanta. Ina ganin za mu tsaya ko sannan bayyana fadlaha ainihin min thalathati awjihin fal awwalu kaza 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 kaza. A kaga wannan sai gobe. Na san kowa zai je ce kashi to menene mana iba mana a karasa. Ba za ka dawo rana ita bai na zaka. Kada daɗin ya ƙare mu ce ya ƙare. An saukar da shi kaɗan kaɗan. Je ka ci wannan. Ya yi shekara. Sai dai in an zo za ka sake karanta mana mu ji ayoyi. Kada a zo ka ce ayan karanta ba a karanta ba. Daga aya ta 3 ka sa alama kan aya ta 3. Mun zo sai ka sake karanta mana ita. Masha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.